Man yusra anhu.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين.
Man yusra anhu, duk wanda aka karkatar da azaban nan daga barin sa yawma idin a ranar kiyama ɗin nan, fa rahimatu Allah ya yi tausayin shi, rahimahu ta'ala, ay arada lahu alkhair, Allah ya shine hu babban rabo almubin wanda abbayyanan ne, wa an najatu zahira shine tsira wanda abbayyanan na. To ci gaba.
وإن يمسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسك بخير فهو على كل شيء قدير.
To wa in yansurka ayyuhal mukhadab, kai da abokin magana, ba ana magana da annabi ba, wato in abin da aka ga wa annabi an ga wa al'umma su kenan. In Allah ya shahe ka da wata musiba, bidolin da wata musiba kamar rashin lafiya ko talauci, fala kashifa lahu, ba mai ɗauke ma, ba mai kuren ma wannan musiba illa ku, sai dai Allah. Wa in yamsaka bi khairin, kuma in Allah ya shahe ka da wani alheri kamar ya baka lafiya ko ya baka wadata, wa huwa ala kulli shay'in qadir. To kai mamaki, mai iko ne ga komi, kina baka abin da shi wannan da ya baka. Wa minhu masku wa minhu maskun bihi, kuma yana iya riƙewa. Wala ya qadiru ala raddihi an ka gairu, in ya karɓe ba mai iya cewa bari in amso ma sai shi dai. To ci gaba.
وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
Wa huwa al-qahir, kuma Allah shine mai rinjaya, qadiru allazi la yu'jibuhu shay'un musta'aliyan, ko wato shine mai iko wanda yake ba wani abu wanda zai buwaye shi, wato kuma ya ɗaukaka akan komai. Fauqa ibadihi, bisa ga bayi ne, musta'aliyan fauqa ibadihi, ya ɗaukaka akan bayinsa. Wa huwa al-hakimu fi khalqihi, shine mai hikima ga halittar da yake yi. Ku da an halitta ku, ku diba sauro ma da an halitta shi, ya za ka yi ku abin nan. Shi ne mai hikima ga halittar shi, al-khabir ko masani bi bawatin, ya fa abin da koyi ga mutane, kaza wahirin kuma yadda ya san abubuwan da Allah ne na nasu. To.
قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
To ita wannan sura ta Makka ce, kullum wato Makka ƙoƙarin tauhidi ake dan shi adda wuya. Kun gani shekara 13 annabi na Makka ba abin da yake karantar da su sai tauhidi, amma abu ya buwaya har ƙarshe a ce kai ku dai kashe ku mu huta. Wato saboda wato surar nan tunda Makkiya ce ta dukun nasa ila imani billah, tana kiran mutane zuwa ga imani ga Allah wa tauhidi da kaɗaita shi ga ibada. Wadda sa kuma tana kiran mutane da cewa manzanci gaskiya ne, wa firqir rasul kuma gaskiyar manzo gaskiya abin nan, tana kira ga a yarda manzon Allah gaskiya ne, allazi huwa al-bashar, wanda ke mutum ne, allazi ya'rifuna, wanda ke sun san shi. Faja'ahum bi shay'in ghayr ma'budin indahum, amma ya zo musu da wani abu wanda ba su saba ba. Fa yumkinu an yatlubu minhu shahadatan ala da'awa. To tunda ya ba annabi mutum ne wanda ke ya taho musu da wani abu sabo, sun san shi, sun san lokacin da bai zakuwa da wannan, sai nan ya zai kawo musu, ai za su ce na shaida na cewa kai gaskiya kake yi. To shine wannan ayatu. Kul kace, kullahu kace musu masu neman shaidu na cewa kai annabin gaskiya ne. Ayu sai na akbar shahada, menene ya zama shaidu ya fi girma da ba da shaida cewa ni annabi ne? Kul Allah, kace Allah ce kowa abin nan shi sai da shi ta komi. In lam yaqulu, in ba ce Allah shi ake duba, fala ga ba gairuhum. Kun gane ko? Huwa shahidun bayni wa bainakum, Allah shine mai shaida tsakanina da ku ala su bisa ga abin da nake faɗa gaskiya ne.
Wa uhiya ilayya hadha alquran, kuma an yi min wahayin wannan qur'ani, an aiko min shi da isara. Li unzirakum ayyuhan nas, da in muku gargaɗi da shi ya ku mutane. Ba ku dai na yanzu waɗanda aka gaba gare ni ba, wa man bala da duk wanda yake labari ya kai gare shi wata rana. Kun gane shi ya ku mutane. Ba ku dai na yanzu waɗanda aka aljannu, don wato Annabi sallallahu alaihi wasallam aiko shi ga mutane da aljannu duka. Wala da duk nakum la tasau amma Allah alihatan ukhra, shin ku kuna kawo shaidu, kuna kawo wasu abin bautawa na daban tare da Allah? Ga wannan shaida ita ce ta Allah. Ku kuna da wasu shaidu wanda kuka haɗa da Allah ku kawo mutane abin da ne faɗa ba gaskiya ba ne? Kullum ka ce musu la ashhad bi zalika, ni kan ba zan shaida da wani Allah ba, Allah ɗaya a shaiduna. Kul inna ma huwa ilahun wahid, ka ce musu kuma shi Allah wato abin bautawa ne guda. Wa innani bari'un mimma tushrikun, ni kuma na barranta ga shirkin da kuke yi, kafircin da kuke yi, girma abu tare da shi ne asnamin gumaka, abin da kuke bauta ma tare da shi ni na barranta da gare shi, sai shi ɗaya nake bauta ma. Kun gane? To.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
To kuma ga wata shaida ta Allah, duk littafan da an kayo gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi magana akan gaskiyarsu. Alladina atainahum alkitab, waɗanda yake mun ba su littafi, wa hum ulama al-yahud wa nasara, su ne malaman Yahuda ko malaman nasara, ba malaman kirista ba, dan kirista ba su da ilimi. Sai kiɗi. Alladina kanu fi zamanin nabi, waɗanda yake zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa aka waɗannan yarifuna sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun san Muhammadu bin Ati da sifar cikin kitabin cikin littafin su. Ruwiya an ruwaito anna nabiyyi lamma qadima al-Madina, annabi lokacin da ya zo Madina, wa aslama Abdullahi ibn Salam, sai an akwai wani da Yahudi wanda ake cewa Abdullahi ibn Salam ya musulunta. Sai aka tambaye shi, qala lahu Umar, Umar ya tambaye shi, inna Allah anzala ala nabiyhi bi Makka, Allah ya saukar ga annabinsa ai lokacin da yake Makka, an kace alladina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, waɗanda an ka ba littafi sun san annabi kamar yadda sun cikin littafin su kamar yadda sun kasan ƴaƴansu. To kai kana cikin Ahlul kitabi, fa kaifa hadhihi al-ma'rifa, ya kun ka san shi? Qala Abdullahi ibn Salam, sai shi Abdullahi ibn Salam ya ce, ya Umar, laqad arabtuhu hina ra'aytu, tunda ni gan shi nake shine kama arifa ibni, kamar yadda na san ɗana, wala ana ashaddu ma'rifatan li Muhammadin minni bi ibni, hamma sanin da nake yi ni wa Muhammadu ya yi sanin da ni wa ɗana. Fa qala Umar, ko ka ya za ka ce ka yi sanin shi bisa ga ɗanka? Fa qala ko fa qala sai ya ce, ashhadu annahu rasulullah, ina shaida shi manzon Allah ne hakan da gaskiya. Wala adari ma tasna'u nisa, amma mata na ban san abin da sun kai koye ba, shi da ƴaƴan da suka kawo ba nawa ba ne, amma shi na tabbata shi ne. Kun gane ko? Wa huwa qawluhu ta'ala kama yarifuna abna'ahum, kamar yadda sun san ƴaƴansu. Alladheena hasaru anfusahum, waɗanda sun kai hasara kawunan sun kai imani da shi, to fahum la yu'minun, to su ba za su imani ba, duk hujjar da an kawo musu ba su imani da shi. Ba su suranin, saboda hasarar da sun kai ga kawunan su shine man uhu min al-imani, hana da sun kai daga imani shine hasarar da sun kai. Allah tsare mu.
Mara wancan nasara da malamin su ba Kirista ne yanzu.
Eh, ba Kirista ne yanzu ba. Don waɗancan ayoyin duk sun cancanza su. Ko ni ma sai na san Bible waɗanda inda a cikin su wanda zai nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka duba Bible ba ka ganin su, duk an ɗebe.
Ne yanzu sun tashi ahlul kitab kenan?
Suna nan Ahlul kitabi, domin abin da sun ka ƙara bai shi wancan ba, waɗanda ke ta Isa ɗan Allah ne. Ba wannan ba, da ce ga wani abu sun samu in ka karanta shi kafi annabi. Girmama annabi ne suke kira ayi. Tunda sun ce abin nan almajirin sai annabi sau kaza. Ai haka kiristoci lalacewa. Dan kirista yana cikin wani addini ne yana son ya ɓata wannan. Shi ko yana cikin addinin ne yana ɓata shi. Yana ɓata addini.
Don haka wanda yake ga wani abu ya yi annabi ya baka addini. Ai a ce wata falala, wata abin nan, ai falala ce, ni a falala, shin falalan nan shari ce? Dan an ce falalan shari ce, wani ya annabi shari, wata ka jingina shari ga annabi kenan. Dan ko an ce alkhairi ne kuma ya kashi wani ya samu alkhairi wanda ya annabi wanda ya samu kyauta. Ba mu ta. Ko ka ɗauki falala sharri aiki ce, ko ka ɗauke ta alkhairi duk da sharri ne.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته، إنه لا يفلح الظالمون.
Wa ma azalna misal Allah ta shi wanda ya kaka ƙarya ya jingina ga Allah, wane ne ya fi zalunci? Au kaga ga ko aka shiga ayoyin Ubangiji ka Qur'ani, da ganin wannan Qur'ani ka san ba daga Allah yake, a kawo su ga wanda bai taɓa zuwa makaranta ba, sai ai ka san ba baban sa ba, a kawo shi ce ƙarya. Innahu la yuflihu zalimun. To ku sani fa, wato masu zalunci ba su samun babban rabo har abada. Domin ga komi bayyane, amma duk da ka fi tsaurin kan sai abin da saba masa. Ci gaba.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟
To wadhkur yawma nahshuruhum, ka ambata ranar da za mu tara su ranar kiyama, jami'a mu tara su gaba ɗaya. Kuma naqul ladina ashraku, mu ce mu waɗanda sun ka haɗa wani da Allah, aina shurakaukum alladhina kuntum, ina ne shugabanninku waɗanda kun ke haɗa da Allah, waɗanda kuke riyawa cewa sun abokan tarewa ne da Allah, ina suke? Ku kawo mu gani. Ku kawo waliyanku mu gani.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
To abin nan a lahira ba su ƙarya kuma. Sun lam takun fitnatuhum, ba abin da ya zama fitina gare su a ran ranar kiyama da Allah ya ce ku kawo su gani. To ba abin da ya zama fitina illa an qalu, fa ce sun ce wallahi rabbina, muna rantsuwa da Allah wanda a ubangijin mu, mu ba mu zama su shirki ba, da kai ba mu taɓa yin shirki ba, Allah ɗaya muke bauta ma.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Unzur kaifa kadhabu, kai mai saurare, ka diba yadda sun ka ƙaryata kansu bi nabi shirki anhum, ka diba duk abubuwan da sun ka wannan duniya kullum iyo kariya magana yau gobe za canza, to haka na har lahira. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, duk abin da sun kaga suna kakawa na ƙarya duk ya ɓace. Min shuraka'i wa shafa'atin lahum fi matan abukan tare da masu ceton su duk ba ina suke, babu. Ba wancan ceto ba, wanda suka da'awa domin sun yi shirki. ثم بين حال الكفار مع النبي في مكة فقال ga halin kafirai tare da annabi a Makka, ga sunan. To ci gaba.
منهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
To wa minhum man Yasmi ilayka, akwai daga cikin su wanda yake in kana karatun Qur'ani zai sai ya saurara dan ya samu hanyar suka. Waje Allah ala qulubina kinatan, mun ka sanya kuma wato wasu rufi akan zukatan su, mun ka danne hanyar ba su gane su, wato ba su fahimta Qur'ani. Wa fi adanihim waqan, mun ka sanya kuma wani danni nauyi cikin kunnuwansu, samaman kurinci, fala yasma'una sama'a qabulin, saboda haka ba su sauraren Qur'ani saurare na su karɓa, kullum neman fassara ba su yi. Qala al-kalbi, kalbi ya ce in sama Abu Sufyan, wata rana Abu Sufyan tun bai musulunta ba, da Abu Jahal da Walid ibn al-Mughira wa Nadr ibn al-Harith wa Utba wa Shayba ibn Rabi'a, wato Utba da Shayba.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
To walau tara ya kai abu nan da ka ga irin waɗannan mutane in wuqufu ala nari, lokacin da an ka tsaye da su akan wuta, ai wuqufu ala nari, da ka gani sai abokin magana, da ka ga lokacin da an ka tsaye da waɗannan mutane akan wuta waɗanda ke karyata annabi. Fa qalu ya laitana nuraddu, wato sai su kore cewa kai kan mu da dai yana yiwa a mayar da mu, wala nukazzibu ayati rabbi, ba za mu koma abin nan, ba za mu koma karyata ayoyin ubangijin mu ba, da yana yiwa a mai sai mu duniya mu gaskata ayoyin, ba za mu koma karyatawa ba, wana kuna mu zama mu'min cikin mu'minai. Wato da ka ga su lokacin da suke faɗin wannan magana, la ra'ayta amran aziman, da ka ga al'amari mai girma lokacin da ka ga suna nadama ga wannan abin da sun kai. Allah ya tsare mu. To ci gaba.
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
Bal wato a'a, ko da an mayar da su burin nan da suke, ko da an mayar da su da sun koma ga halin su. Badalahum ma kanu yakufuna, wato abin da kai sun kasan suna koyewa shine ya bayyana gare su min kabla gabanin haka nan. Ai ya kasa muna wato abin da suke koya da kaulin ga magana su, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, ba shine suke koyewa ba, to yanzu ya bayyana bisa harati jawarihim, domin an sace kan ba kun rantsuwa sun ce su ba su kai ba ne, sai hannu sai ce a kai ni na yi kaza, wannan hannu sai na yi kaza, kawa ta ce ni ko ni jikin su ya canza. To saboda haka sai su komo suna nadama kuma. Kun gane ko? Wa qalu walau ruddu la adil man huwa anhu, wato da an mayar da su cikin duniya bisa ga kaddarawa da adu da sun kuma liman huwa ga abin da an ka hana su da gare shi na shirki. Wa innahum lakadibun, su masu ƙarya ne su abin da alƙawarin su bil iman da sun kace a mayar da su za su imani, ƙarya suke, ko an mayar da su ba za su imani ba, domin Allah bai halitta imani cikin zakatan su ba. Allah ya sauƙaƙe. To ci gaba.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
Wa qalu sun kace, wato in ana ce muku akwai tashin kiyama, ko abin nan, ko in dai abin da Allah ya ce in kun mutu za a tayar da ku a yi muku hukunci ko azaba ko ni'ima, abin da za ku ce in ne illa hayatuna duniya, ba wata ba wani abu rayuwar mu ta duniya kawai, in mun yi abin da muke so mu mutu, ba ma na ne mu kusin ba mu san waɗanda ake tayarwa ba, ba da mutu bayan mutuwa. Walam yaktafu bi mujarradin akhbari bidhalika, ba su tsaya nan wajen labari ba, hatta abrazuha ko mahsuratan fi nafiyin, har sun kace in illa hayatuna ko ma hi illa hayatuna dunya, wato ma'ana shi sai in kace wato rayuwar duniya ce, kaga baka tsananta ba, in kace a'a rayuwar duniya kai ce, wato ka tsananta kenan, ka tsananta. Ma hi illa hayatuna dunya, ba wani abu da ya yake cewa za a tashi za a yi kaza, babu wani abu sai rayuwar mu ta wannan ta kusa kawai. Daga duniya sai Kaduna. Walan da taka huɗu da ilmi akhbari da zalika, ba wai ba labari ba, ta aure zuha masu hakun ka abin nan lalle tilas sai abin nan sai nabi ga korewa wa ilbatin da tabbatar da cewa cikin abin nan mutuwa guda ce. Wa hiya lamiru mubhamun yufassiruhu khabaru, ay la yu'lamu ma yuradu bihi illa bi dhikri khabari, wato huwa ma hiya illa hayatud dunya, ba wani abu sai rayuwar mu ta duniya kawai. Yufassiruha ma ba da lafzan wa rutbatan. Qala Allah ta'ala, kun gane? To Allah ya ce walau tara.
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
To kai abokin magana, law tara idu da ka gani lokacin da an ka tsayar da su ala rabbihim gaba ga ubangijin su ranar kiyama, la ra'ayta amra aziman, da kaga babban al'amari. Qala lahum ala lisan malaika, sai Allah ya sa mala'iki ya yi musu magana don zargi, yace alaifa hadha bil wannan tayarwa ba gaskiya ba ce? Qalu bala, ya gaskiya ne, gaskiya ne, wa rabbina, muna rantsa da ubangiji mu, innahu la haqqun, wato gaskiya ne. Qala, sai Allah ya ce fa zuqul azab, dan ne azaba, bima kuntum takfurun, don abin da kun ka zan kuna kafirta da shi duniya. Ala duniya an yi dallatin ku har an gaji kun ki, sai yanzu ku dan ne azaba. Kada hasira.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
To kada hasira alladhina kadabu bi liqa'i Allah, waɗanda sun kace suka ƙaryata gamuwa da Allah da tashin kiyama, suka ce ƙarya ne, to sun yi hasara, lalle sun yi hasara. Hatta idza ja'ahum, wato sun kai ta ƙaryatawa har lokacin da sa'a ta zo musu, sa'a tashin kiyama ta zo musu, baga ta sanda da abu ce don ba a ga musu garan da za su zo. Qalu, sai suke ya farasna, ya bakin cikin mu, sai ce datul alam, wato ya bakin cikin mu. Wani da'uha majazun, kace ya bakin cikin mu, kamar suna kira bakin cikin ya zo zo, ai haza awanu, bakin cikin mu yau lokacin ta ya zo, ba ki zo bakin ciki. Alama farna, ya bakin cikin mu bisa ga sakan da mun kai fi hawa ta ga al'amarin duniya lokacin da muke cikin duniya, ya bakin cikin mu. Wa hum yahmiluna awzarahum, alhali lokacin da suke faɗin wannan magana suna ɗauke da kayan zunuban su ala zuhurin, bisa ga bayan su. Da an ta wahum inda alba'th, shine zunubin su duk a mai sai kamar jiki suna ɗauke da shi. Fi aqbahi shay'in, cikin hali wanda ya muni, wato fi aqbahi shay'in sura da sura, wa an tanihi riyan, wajen wari kuma ya komi wari an aza musu. Ko fatar kabon sai aikin nan duk ya faru ya hausu, sai su ce ya kafaratuna wa ya bakin cikin mu. Ala, to ku saurara fa, sa'a ma yazirun, abinda suke ɗauka fa ya munana, ai ya hamiluna, abinda suke ɗauka, ai hamlu min zalika, wato ɗauka su ga wannan ya munana. To kuma Aqaba yayi suka dani su biyu su biyu ba su gara. To wannan kuma Aqaba bi muqaranati al hayatid dunya ya koma ne su shahi na farko don wannan da aka sai.
خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
To wato ya kawo ƙarin bayani don a daidaita rayuwa ta kusa da rayuwa ta ƙarshe, domin rayuwa biyu ce, rayuwa ta duniya ta kusa da rayuwa ta lahira, shine duniya da lahira. Wa qala yake wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu, wato rayuwa ta duniya ba komai ba ce ba sai shagaltuwa ce da abin nan wasa, la'ib wato wasa ta ƙwallo da menene, wa lahu da abun da zai shagaltar da mutane kamar su tata su ane ne. Wa mata'atu, amma ayyukan da'a na jin Allah, wa ma yu'inu ala, duk abin da zai taimaki mutum da shi aikin ƙwarai, kamar umur lahira, su ba al'amuran duniya ba ne, na lahira ne. Kun gane? Wal darul akhir, wal darul akhir, sannan gida na lahira khairin shi ya shirin ladina yattaquna, ga waɗanda sun kai tsoron Allah, waɗanda ke tsoron yin shirki, min al hayatid dunya, wa abin nan shi ya shirin bisa ga rayuwa ta duniya, da anna manafi'aha khalisatun min al madar, domin amfanin gidan lahira babu wata cuta ciki. Kun ga na duniya ko bacci kai kai har ya gaji ya zan cuta. Ga wani abu da ke samun mutane galibi waɗanda hannun su ke shanyewa ko kawa ko ta abin nan da cin abinci ne a yi kwanta tun ba Tun ba yi nafila ba. In ya bayan ka ci abinci za ka tashi kai nafila karanci raka'a biyu, wannan ciwo bai zai same ka ba. In sai ina ne da ka kwanta jijiya ba ta abin nan ba ta miƙe ba, saboda haka jini bai shiga. Abinci ne. Amin. Wato abin nan sada sabin nan alal madar, wato ta tsira daga abubuwan da ke cutarwa, wala za ta ha gairu muta'aqqiba bil alam, ko abin nan jin daɗin duniya babu wata cuta wanda ke zakkuwa, bal mustamiratu ala dawam, ta doge akan dawama. Afala ta kin ba ku hankali ya ku mutane, ko kuma afala ya kile ba su imani su yi abin nan, ba su hankali su yi imani su masu saurare. To ci gaba. Wannan alam.
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
To Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam anna alama innahu la yahzunaka alladhi yaqulun. Kun ga Annabi na ƙoƙarin karantar da su, suna ƙoƙarin cewa sihiri ne, wane ne, suna batawa. Allah ya ce to mun san abin nan da suke faɗa na walakanta kai na bata ma rai. Kun gane? Ƙaryata wannan da suke yi ma yana bata ma rai, to fasta bata rai. Fa innahum la yukadzibunaka haqiqani, sun san abin da kake faɗa gaskiya ne cikin zuciyarsu. Sai da koye li ilmihim annaka sadiqun, da sun san kai ne gaskiya ne. Ga wata qira'a la yakadzibunaka, ai la yansubunaka ila al-kadhib, ba su jingina ka zuwa ƙarya, sai dai walakin zalimin, sai dai azzalimai bi ayatin lahi yashhadun, suna musu ga ayoyin Allah. Sun san abin da kake faɗa duk gaskiya ne, sun san tun gabanin abin nan wahayi ya zo gare ka kai ne gaskiya ne. Saboda haka wato duk abin da kake faɗa sun san gaskiya ne, amma su bi abin da Allah yake su ba al'ada su ne da su yarda ba. Kun gane?
Aiki ne na Allah.
Shiri ne Allah. Ci gaba. Wala qad kadzaba rusulun.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتيهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
To wala qad kadzaba rusulun min qablika, wato an duk abin da an kai ma na ƙaryatawa kada ka damu, an ƙaryata manzanni gabaninka. Fihi tasliyatun lin nabi sallallahu alaihi wasallam, akwai hankurtarwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da an kai ma ka damu, har in ka faɗi magana ba ba ka samu mai faɗa da kai ba, to ba gaskiya ba ce, kai ma bari. An kawa annaba, an ƙaryata annabawa, fa sabaru, sun kai hankuri alama kudubu, bisa ga ƙaryatawa da an kai musu. Wa udu, an ka cuce su, hatta atahum nasruna, kun ka zauna akan ana cutar su har taimakon mu ya zo bi ihlaki qaumin, da halaka mutanen da ke yi musu azab nan abin nan musiban nan. Saboda haka fasbir, kai ma kai hankuri hatta ya ce kamar to har taimako ya zo bi ihlaki qaumin, da halakar da masu ma izgilin nan. Wala mubaddil kalimatillah, kuma al'ada Allah ba mai musanya ta, haka take. Mu'aid huwa alƙawarin da yake yi duk ba mai canzawa, haka abin yake. Wala qad ja'aka min naba'il mursalin, kuma wato al'amari ya zo ma daga labarin manzanni waɗanda sun gabata, ma yusin bihi qalbaka, abin da ke nutsar da zuciyarka na cewa annabawa duk haka ya fice ya zo ma. Saboda haka a ji hankalinka, ya ta faɗa ma mutane wanda ya ta faɗa don kanki. Kun gane? To ci gaba. Fa arhan ma mai faɗan ya fi taimako ga fahimci a gaskiya bisa ga wanda ya shiru. Eh, da ya yi magana ga faɗi ƙarya sai a gane, eh, a sai dai da abin da ake faɗa gaskiya ne. Saboda mai kullum mai ƙoƙarin ya ɓata gaskiya shi ke ƙara sa a gane ta. To ci gaba.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله جمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
To ku saurari wannan aya mai nauyi ce. Ya ce wa in kana kabura alayka iraduhum, in ya zan kana yi musu wa'azi wato suna ƙaryatawa, in ya zan kin karɓar wa'azin da kake yi ya ɓata ma rai, wato har ya girma, wato ya kana jin nauyi su ƙara ya ɓata ma rai. Fa in sadaka an tattaje na fakan fil ardi, in kana iyawa ka gudu ka bar su, kai rami cikin ƙasa ka shiga, to yi ka shiga ka ƙyale shi. Annabi yake ga mu wannan, ba an ce kai hankuri ba, sai in ka kafa hankuri shiga cikin rami. Kun gane na fakan fil ardi aw sallama shi ko in kana so samu wani tsari ka yi saba ka ƙyale shi, ko ta ce yanzu don ka kawo musu ayat da za su gaskata ka, sai Allah ya so. In kana so ko sai sama ka kawo, ko sai kasa ka ɗebo. Ni maka sa ga abin da sun ka nema. In kana iyawa fa ba ali aikata. Al ma'ana innaka la tastati zalika, wato ma'anar wannan kai ba ka iya abin nan, ba ka iya kawo abin da kuke so. Saboda haka abin da ɗaya akan kafa buri hankali hatta ya hukuma Allah Allah shi. In ko ka kana iya yi mu gani. Walau sha Allah, da Allah ya so, da ya so ya shiryar da su nan da nan, la jama'atun alhuda, da ya tara su akan shirya. Walakin lam yasa zalika, bai so haka nan ba, falan yi saboda ba su imani ba. Kuma don ya kara ma lada, domin ana cutar da kai kana ƙoƙarin kamar kana da dan uwa an mahaukaci yana ƙoƙarin ya fada rijiya, kana ƙoƙarin kame shi, yana ƙoƙarin buɗe abin nan dusarsa da kizo. Sannan aka ce ma annabi kuma fala takunanna min jahilin, kada ka cikin jahilai wanda yake abin da zai amfane shi bai san shi ba. Wannan karyatawa da suke yi ma amfanin ka ne, kada ka ban cikin jahilai. Bizalika da haka nan fa huwa nahyun li rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato hani ne da annabi amma kana alaihi min al-hirsi, wato fadan da yake ya shiryar da su alkadili mai tsanani ala islam ga musuluncin su, wal mail ila isyan ma yaqtarifuna, kuma da karkata da cewa su kawo musu wani abin da suke so da ayatin ayoyi. Allah ka saukar min da ayoyi don su gane. Yayi kama shi iman don kaɗai imanin su almurattabi ala bayani adami ta'alluqi mashi'atihi ta'ala. Wannan bayani ne cewa Allah ne bai so ba, kuma don ƙara ɗaukaka haka ne kana ta wahala. Wato Allah bai so shiryar da su ba. Wal ma'ana wa idza arabta annahu ta'ala lam yashahida, in ka san Allah bai yi nufin shiryar da su ba, wa imanin ko bai yi imanin su ba bi ahadil wajhain, da ɗayan fuskokin nan biyu, fala takun bil hirsi shadid, kada ka zanda kwaɗayi mai tsanani ala Islami ga musulunta su. Sai da kai wa'azi in kai na ka gama, amma kada ka tsananta ka ce tilas. Aw mail ila nuzul tikran, ko ka dora cewa Allah su kawo mai aya wadda za ta shiryar da su min wata abin wannan wa aiki ne na jahilai da qaid shu'unihi ta'ala, wato kenan waɗanda ba su san haƙiƙanin al'amuran Allah waɗanda kanana ba ne ta'ala. Allati min jumlatiha ma dhukira min adam ta'alluq mashi'atihi ta'ala bi imani Allah, wato nufin sa bai ratayu ga imanin su a wannan lokaci wanda kake so ba. Saboda ka yi hankuri ta aikin da an ka gama dai. Li khurujihim an al-hikmati at-tashri'iyya, domin sun hita daga hikima wanda yake ta wanda an kai ta shari'a.
Alhamdulillah.
Kun gane? To in ana ce ma annabi haka
kowa sai haƙuri.
To mu aje a nan.
Alhamdulillah.
الذين يسمعون والموت يبعثهم الله ثم إليه يرجعون.
To sai aka ce inna ma yastajibu alladhina, inna ma yastajibu du'aaka ila al-iman alladhina yasma'un, waɗanda yake in an karanta ayoyin Allah suna ji, wato suna da rai, wato su ke karɓa kiran ka zuwa ga imani. Waɗanda yake sama'a tafahumin wasu barin suna saurare don neman fahimta kuma su kula, ba waɗanda ke saurare don su karyata ba. Ba su matattu ne wal mauta, amma kafirai tabbahum bihim, wato domin wato wanda yake kowan kire shi ga addini bai iya ganewa ya zama matacce. Fi adami sama'i, wato ga rashin kamar yadda matacce ba ya ji, haka nan shi ma wanda Allah bai masa imani ba ko an faɗa bai ji. To su ya ba su mun Allah zai ta da su a lahira. Thumma ilayhi yurja'un, sannan kuma zuwa gare shi ake mayar da su, yuraduna fa jazin ya saka musu da amalin da ayyukan suna kafirci, an kira an kira ba su iya saurare. Allah sauƙaƙe.
وقالوا لولا نزل عليه آية قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa qalu, sai dai kafirai kafiran ko san muna ita sura tana abin nan tauhidi da abubuwan da an kai tawa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Makka kamin tauhidi ya tabbata. Wa qalu, suka ce, laula nuzila alaihi ayatun min rabbi, dan ni ba saukan mai wata aya daga Ubangiji ba, wato wani abu wanda ke nuna wasi annabi ne, kamar yadda an ka ba abin nan naka ku Sale. Kun ga Sale da mutanen sun kace in kai annabin gaskiya ne sai raƙuma ta fito mun daga dutsen nan, yayi addu'a da raƙuma ta fito, ko kuma kamar sandan Musa wal ma'ida, ko kuma Isa da an kace in kai annabi ne kai mun addu'a, wato Allah saukar mana da abin nan kabaki. To shi kuma Muhammad in gaskiya ne dare ba saukar masa ba. Kullum ka ce musu inna Allah qadirun ala an yunzila, kace wato wannan abu din Allah ne, Allah mai iko ne ga yin isa saukar da aya wato wanda yake sun ka nema, walakin na aksarahum, amma mafi yawan su la ya'lamu sani ba annan nuzulaha bala'un alaihi. Duk waɗanda ne a babu wata aya don su imani, to ayan nan ita za ta zan sababin halakar su. Kun gane kun? To kun ga masu abin nan raƙuma kun ka taho abin nan kun ka kashe ta, sai zan sababin halakar su bayan kwana 3. To haka nan abin nan wannan ne duk wata aya dai, wato aya ne ita ce alamar abin nan nasu, ita ce sababin saukar su. Liwujudi halakin in jahaduha, domin in sun waɗannan ne aya bayan haka nan an ka bayyana da ayan nan, sannan kuma sun ka yi mutunta, to ta zama sababin halakar su. Jahaduha. Akwai mun rubuta. Akwai gaban da ma akwai. Ci gaba. Wa ma min dabbatin.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
To zama musulmi shine mutum ya yi da al'ada duka. Dabbatin fil ardi, babu wata dabba cikin ƙasa. Dabba ko mutum ya shiga nan, duk abin da yake mai rai mai tafiya akan ƙasa, ba wata dabba wadda ke tana tafiya cikin ƙasa. Wala ta'irin ya tsira bi jana'i, ba kuma wani tsuntsu wanda yake yana shiga cikin sararin sama da kansa. Illa umamun amsalukum, fa sai al'ummomi ne kamar ku. Fi tadbir khalqiha, wa kullum wato Allah shi ya shirya halittar su. Warzaqaha wa rizqaha, kuma wato Allah shi ke ba su abinci. Wa ahwali da sauran halayen su duka. Kun gani kamar yadda kuke aure su ma suna yi da abin ko da yake ku da dokoki ko kuma kamar yadda Allah ya shirya muku. Ma faranna fil kitabi min shay'in, Allah ya ce ban bar komai ba cikin littafi ba sai mun abin nan lauhul mahfuz ba sai mun bayyana su. Aya falan muku wanda ba mu rubuta babu komai Allah ya rubuta su. Thumma ila rabbihim yusrun, sannan kuma duk dabbobin nan ana tayar da su zuwa ga ubangijinsu. Fa yuqda bainahum, fa yaqdi bainahum, su Ubangiji ya musu hukunci, ya hukunci tsakanin su. Wa yaqtasu lil jama'i min al-qarna, in ya zan dabba mai ƙaho ta tuni wadda ba ta da ƙaho sai an rama musu. Kuma ya kulu lahum, sannan ya ce musu kunu turaba, ku zan turbaya. Mutane su ne su kuma an yi musu hukunci, in ya zan wani ya cuci wani a ɗibi ladar a ba wancan, in babu wani abin ramawa, in babu ladar ta ɗibi zunubin wancan a zuba masa. To ci gaba.
والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم.
To malamai suna tambihi a wannan ayar da ta gabata da an kace ma min ummatin illa khala fiha nazir, babu wata al'umma fa sai an yi mata manzo mai abin nan mai mata gargaɗi. To wanda ya dubi wannan aya yake ma min dabatin illa illa Allah rizquha, wato ya ce kenan akwai annabawa har cikin tsuntsaye da abin nan. To wannan ya saba ma abin nan, domin Annabawa sharadin su kamala ga halitta, don haka wato babu su cikin waɗannan dabbobi, sai dai cikin mutane kawai, babu su ma cikin aljannu, amma akwai masu gargaɗi cikin aljannu, sai dai ba annabawa ba. Eh, ƙwarai, baka je abina annabi ya ce a kulisti min araga addinin ka ga Aisha ba. Annabi mace, wato malamai sun yi khilafa, wato in akwai annabi mace, kun ga abin nan uwar Musa ya yi mata wahayi, wa wahayna ila ummi Musa. Sannan ko matar Fir'auna an yi wahayi zuwa gare ta, Maryam an yi wahayi zuwa gare ta. In an ce babu annabi wato cikin mata, to abin nan kenan wahayi ne na ru'ya. In ko an ce akwai, suna yiwa abin nan, amma babu manzanni, wato wahayi na abin wato annabci ne, amma babu mace manzo, domin an kace ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhi.
Wata hadisi na addini.
Eh.
To wata
Ba gargaɗi ba ne.
To ya yake da bayan shi
Harkar gida, cikin gida kana iya zuwa ka ga yadda ake yi. Da sai sun ka sani. Shi ne da addini, akwai na waje, akwai na cikin gida. Wallazina kazzabu bi ayatina, an karanta. To waɗanda suka karyata ayoyin, wato suka karyata Qur'ani, sun koma bai san abin kurane ummun an sama'iha, kurane ne ga sauraren ayoyin sama kabulin, domin suna ji amma ba su tunani, ba su ganewa, ba su iya karɓa. Wa bukum kuma bai baye ne anin nutqi bil haqq, ba su haɗin gaskiya. Fil zulma, suna cikin da kai na kafirci. Man yasha Allahu yudlilhu, duk wanda Allah ya so da shi to zai da shi. Wa man yasha hidayatu, kuma duk wanda ya so ya shiryar da shi, ya za'alahu ala siratin mustaqim, sai Allah ya sanya shi akan hanya wadda an tsayayya madaidaiciya mustaqima, wanda shine addinin musulunci. Kudi ba da mutane ke kasuwa da abin nan suna ta musulunci. Wasu na takamar suna da digiri da komi, amma ba komi sai hauka. Sai ba sanu an hauka ba. To ci gaba kul.
قل أرأيتكم إن أتيكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين.
Kul ya Muhammadu lahum, ka ce musu, ara'aytum in atakum azab la, ku bani labari in ya zan azaba Allah ta zo muku cikin duniya, aw atarakum sa'a, ko ku sani ba har ba tashin kiyama ta tashi, al qiyamatu al mustamilatu alaihi bagatatan, ko abin da yake na sa tashin kiyama ta zo muku bisa ga abce, ku bani labari. A gaira Allah ta da'una, wani Allah za ku kira dan kuren muku wannan musiba da ya kashe ma hal da kun ya kuren ya abin da ya sauka gare ku? Wal jawabu la, ba ku iya kiran wani Allah. In kuntum sadiqin, kun zama gaskiya fi anna al asnama tanfa'ukum fad'uha, in ya zan kun zan masu gaskiya ce gumaka suna amfanin ku, to in irin wannan musiba ta zo muku ku kire su, ba za ku yi ba. Bal iya
بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون.
Bal iyyahu tad'una, a'a, wato shi dai ba wani sa kuke kira ba. Lokacin da mutum ya fada cikin musiba bai tunanin wani. Ba ya kace ma tad'una ilaihi, in hakun kire shi ya kuran ya abin da kuke kiransa zuwa gare shi, an ya kashifa hu an ku zuwa ga abin da yake kuke neman ya kuran shi daga gare ku na cuta da mai kama da shi. In sha aka taho, in har ya so ya kuran ya muku shi. Watan sauna masu da kun ku manta ku bar duk abin da kuke shirki da shi, wato wanda kuka haɗa shi da shi min asnamin gumaka, fa la tad'una ku ba ku kiransa sai dai Allah in dai har musibar ta zo. To ba ku hankali kenan. To wanda ya tuntuɓe yake sai ku ya yi shirki.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
To wala kad arsalna ila umamin min qablika, Allah ya ce ma annabi lalle mun aika zuwa al'ummomi da gabanin ka, mun aika rusulan manzanni, fa kazzabu, su al'ummomi nan da an ka aika manzanni zuwa gare su suka karyata su.
Saboda haka kai ma abin da an kai ma yi hankuri, kai koyi da ƴan uwanka annabawa manzanni. Fa akhadnahum, da suka ƙaryata su, sai muka kama su bil ba'sa da musiba, shiddatul faqr, tsananin talauci, wadda ra'i da cuta, la'allahum yatadarrun, ko za su kankan da kai su komo su imani. Falaula
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
To har kenan mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da sun ka tsananta an yi musu fari kamar a shekara 7. Falaula idza hum basna tadarru, dan ba su kankan da kai ba lokacin da musibar mu ta zo musu, ko lokacin da azabar da mun kai sai ta zo musu. Ai lan yaf'alu zalika, ba su yi haka nan ba, ma qiyamul muqtala, ko da yake ba abin da ya wajabta musu yi, walakin qasar qulubun, sai zukatan sun bushe. Falan talin lil imani, zukatan su ba su yi taushi ba don imani ya shiga. Wa zayyana lahum shaytan ma kanu ya'malun, kuma shaytan ya ƙawata musu abin da sun kazan suna aikata na ma'asi na saɓani. Fa asarru ala, sun ka doge akan zunubin akan saɓani. Falamma nasu.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
To su waɗancan da na ƙaryata manzanni an ka saukar musu azaba ko abin nan ko don su rauni, ya ce abin a shaitan ya ƙawata musu zama akan laifin abin nan, domin abin nan abin da suke aikata suka ci gaba. Faɗan ma su ma zikiru bi, lokacin da sun ka mance, suka manta da abin da an kai musu wa'azi da shi, wa koyi su an ka tsoratar da shi, an ka tsoratar da su saboda shi ne ba sai na tsani, an ka ce in ba ku ji abin da Allah yake ba, Allah zai yi muku musiba, zai saukar da cuta. Falan yasudu, amma duk da haka ba su wa'azu ba. Fatahna alaihim babu kulli shay'in, maimakon ai musu azaba a wannan lokaci, sai mun ka buɗe musu ƙofofin dukan ni'ima, istidraj lahum, don su ƙara haukacewa, su ce sai kenan wancan musiba da ta same ba don mun ba ne, sai su ƙara. Fata idza farihu, sai lokacin da sun kai farin ciki bima utu, ga abin da an ka ba su, abin faraha bakarin, farin ciki irin na girman kai na cewa ashe ba don muna saba mu Allah ne an kai mana wata musiba ba, don gashi yanzu mun samu. To a wannan lokaci ya farna sai mu kama su bil azabi, da azaba ba ga takan da ga su ga akan fa idza hum mublisun, sai ga su wato ko magana ba su iya magana, a suna masu ɗaya da tsammanin min kulli khairin, ko wani alheri ba su abin. Don haka wato idan mutum yana cikin musiba, yana cikin zunubi, an ka ƙyale shi yana ta wadata, to wannan istidraji ne, radda musiba ta zo babu yadda zai yi. Allah ya tsare mu da
فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين.
Ko da dabirul qawmi alladhina zalamu, su kenan da musiba ta zo sai aka halakar da, wato an ka yanke ƙarshen waɗanda sun ka yi zalunci, wato an ka halaka su har da ƴaƴansu. Ai akiran har na ƙarshen su da an su an ka tumɓuke su duka ba da su da ƴaƴansu duka an ka halaka. Walhamdulillah rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, ala nasar rasul, bisa ga taimakon manzanni, wa ihlakil kafirin, da halakar da kafirai. Wato haka abin yake, matuƙa an yi tawa mutum wa'azi ya har an ka sako mai ni'ima, to in ya manta, in an ka za a halaka shi, har da ƴaƴansa za a halaka. Kuma wato Allah ya alkawalin yana taimakon manzanni da gari. Wa ma'ana haza, abin da ake nufi da wannan, anna qad adabirahum, halaka ƙarshen su, ni'matun, wata ni'ima ta an'ama Allah biha, wanda yake Allah ya yi girma da shi ala rasul ga manzanni, alladina ursilu ilayhim, wadanda an ka aiko zuwa gare su. Fa dhikr alhamdu da yake alhamdulillah ta'limun li rusul, wannan su manzanni an ka ce abin sai ta ce alhamdulillah. Wani man amana bi, kuma wanda ya imani da su shi ma wajibi ne su gode, ya hamdulillah, don su gode ma Allah ala kifayati, yan domin ya isan musu da sharrin alladina zalamu, da sharrin waɗanda sun kai zalunci. Wal hamid Muhammad, kuma an yi hakan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su gode ma Allah, wa ashabu, da shi da sahabbansa, su gode ma rabban ubangijin su.
Idza ahlakal mushrikin al-mukallim, domin ya halakar da kafirai masu ƙaryata su, masu ƙaryata su su gode, kuma sahabban su gode, mu ma mabiyan su mu gode.
وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به. انظروا كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون.
To kuma Allah na ce ma annabi qul lil kufar, ka ce makafirai ara'aytum, ku bani labari, in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum, in Allah ya amse wato jin ku da ganin ku da ganan ku, wato kenan ya kuruntar da ku ya makabtar da ku, wa khatama ala qulubikum, sannan ya sa rubi akan zukatan ku, ya dan ya abin ya tafi da hasken su, fala ta'rifuna shay'an, har ku komo ba ku san komai ba. In har ya muku haka nan ku bani labari, man ilahun ghayru, wani abin bautawa ne wanda ba Allah ba ya fi kun wanda zai zo muku da jin nan da ganin nan da tunani cikin zuciya, bima akhadahu minkum, wato wa zai zo muku da abin da ya karɓa daga gare ku da amikun gari ya waku ka sai ce babu. Unzur kayfa nusarrifu lakum al-ayat, kadiba yadda muke bayyana musu ayoyi kashi kashi daki daki, ay adilalata ala wahdaniyatina, ay muna nuna musu wato abin ayoyi da ikon mu. Kuma hum yasdifun, kuma duk da haka suna karkacewa an hada gare su, fala yu'minuna, ba su imani, sadaka ya karkace. To ci gaba.
قل أرأيتكم إن أتيكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون.
To kullahum kace musu ara'aytukum, kuma da ku gani ba ku bani labari, in atakum azabullah, in ya za azaba Allah ta zo muku bagatatan da arshe ba ku sani ba, aw jaharatan, ko ta zo muku bayyane, lailan aw naharan, ko cikin dare ko cikin rana, in ta zo muku bayyane ko bisa ga auke, hali hulaku illa alqawm zalim, shin akwai wanda za a halakar game da wannan musiba sai mutane waɗanda azzalumai, ai alkafirin, kafirai? Ai ma yuhlaku ba a halakar da kowa da fushin Allah wal galabi da fushin Allah illa hum, sai su waɗannan. Allah ya tsare mu.
نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين، فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Mursalin, Allah ya ce ba mu aiko manzanni illa mubashirin, fa sai da sufa biyu kawai muke aiko su, wato su dora bishara ga wanda ya imani da aljanna, wa munzirina, kuma su dora gargaɗi ga wanda ya kafirta da shi shiga wuta. Wato ga abin da za ku yi in kun yi, ga abin da Allah zai muku na ni'ima, in ba ku yi ba ga abin da zai muku na azaba. Haka ɗaya muke aiko manzanni da shi. Faman amana bin, duk wanda ya imani da manzanni, wa aslaha amalahu, ya gyara aikin sa, fala khawfun alaihim, to su ba su da tsoro waɗanda na gyara aiki, wala hum yazun, kuma su suna bakin ciki ba a lahira. Domin wanda ya yi laifi shine in an to ana binciken shi kan bakin ciki. To su duk wanda ya bi manzanni bai da bakin ciki. Allah ya sa mu cikin su. Wallazina kazzabu.
والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون.
Wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda sun ka ƙaryata game da ayoyin, wato sun ka ƙaryata manzanni game da ayoyin mu, ya musu azabu, wato azaba tana shafar su, bima kanu yasukun, don abin da sun ka suna yi na fasiki, abin da shirki fita daga hanyar ƙwarai, ya kharjuna ni qati, wato abin da musiba za ta same su. Kun ga ba sai tana hanka tana samun su, saboda haka ba waɗancan na farko, har yanzu kullun nan duk mutum in ya bar abin da Allah yake to musiba za ta same shi wanda yake bai sani da zai iya fita da gare ta ba.
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون.
To kuma aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu shi ba Allah ba ne, wato ille manzo ne su faɗa musu. Qul lahum, ka ce musu, la aqulu lakum indi khaza'in samawati an khaza'in Allah, wato ban ce muku wato cewa taskokin Allah duk da hannuna suke, allati min ha ko yarzuqu, da waɗanda yake taskoki da gare su yake ba da abinci. Ban iya cewa abincin da ake baku da menene duk yana ga hannuna nake baku. Kun gane? Wato Allah shi ke ciyar da ku ba ni ba. Wala alamul gaiba, kun ba san gaibi ba, ai ma gaba ni duk abin da ba gaba gare ne ba san shi ba. Walam yuha ilaykum, ba yi wahayi zuwa, ba yi wahayin abin nan zuwa gare ni ba. In dai ba haɗa ne ba kuma ba gaba gare ni yake ba, ba san shi ba. Kun gani kenan annabi bai san gaibi ba sai an faɗa masa. Kun gane? Wala aqulu lakum inni malakun, ban ce muku ni mala'iki ne. To annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ba mala'iki ba ne, darajar shi ta hankali ta mala'iku, sai dai mala'iku an yi su da haske, sauran mutane an yi su da abin nan, an yi su da ƙasa. Amma duk da haka Allah na sa darajar shi inda ya ga dama. In attabi'u illa ma yuha ilayya, kuma ni ban bin komai sai abin da an kai wahayi zuwa gare ni. Wato kenan ban yin wani abu don jin daɗin wani mutum. Kul hal yastawi al-a'ma, ka sannan ka ce musu, shin makaho wanda yake ko ya ji abin nan bai iya gani, ko ya gani bai iya ganewa, yana daidaita wal basir da mai basira, mai gani? Almu'min wato yana yi wa kafiri makaho da abin nan mu'mini mai gani su daidai? Al jawabu la, ba shi wa su daidai. Afala tatafakkarun, shin ba ku yin tunanin fi zalika fa tu'minuna, sai imani?
Akan wannan kalma wasu malamai suke cewa wanda yake ma
به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
Wa anzir bihi, Allah ya ce ma annabi kai gargaɗi da Qur'ani, wato ka tsoratar game da Qur'ani, kai gargaɗi game da Qur'ani, da Qur'ani allazi yakhafuna an yusharu ila rabbihim, wato kai karatu da Qur'ani ba da ka ba, da karantar da mutane da Qur'ani. Su aka kake karantarwa? Waɗanda yake suna tsoron a tayar da su ranar kiyama ila rabbihim, zuwa ga ubangijin su, alhali in an tayar da su laysa lahum min dunihi min wali, ba su da wani masoyi wanda zai taimake su a ran nan, wala shafi'un, ba su da wani mai taimako ya shawo lahum wanda ke san su, domin wato ba a ceto sai ya mutum ya mutu da imani. Kun gane? Wajen latin nabi halin min dalili yusabu, wato a tayar da su alhali ga halin da suke ciki. Wa hiya mahallul khawfi, wato kenan tashin kiyama shine abin tsoro. Wal murad bihim al mu'minuna al asuna, wato mu'minai masu sabo, domin an sun doge cikin sabanin nan har sun ka mutu kenan babu imani, to ba su da ceto. La'allahum yattaqun, kai musu gargaɗi ko cewa gargaɗin zai sa su yi abin su ji tsoron Allah. Yattaquna Allah, su ji tsoron Allah bi iqla'ihim amma hum fihi, su bar wato su kira daga abin da suke yi na kafirci su komo zuwa ga abin da Allah yake wa amali ta'a, su komo zuwa ga aiki, zuwa ga na aikin da'a. Kai musu gargaɗi don su komo. To ci gaba. Wala ta'rudu alladhina
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
To sannan kuma shi addini wato imani na wanda ya gine ba na samu ba na dukiya ba ne. Saboda haka duk wanda ya kawo ya karɓe shi shi addashi. Fala tadrujul ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, kada ka kore waɗannan da ke kiran ubangijin su sahi da marece, yuriduna wajhahu, suna nihi da ibada su yarda Allah. Kun gane ko? Ta'ala la sai an ba komi ba min agaral duniya ba, suna yin komi na abin nan don bukatun duniya ba. Wa humul fuqara, su ne fakirai waɗanda yake musulmi suna ibada. Wa kana al-mushrikuna ta'anu fihim, kan zamanin annabi wato abin nan kafiran zamani sun kai suka garin ka gashi waɗanda ke biyar ke talakawa ne. Ko wa talabu an yi ikra da sun kace in kana so mu bi ka ka kore su sannan mu bi ka, amma ga mu zauna da su suna wari.
Li zaliku da su zama da shi. Wa arada nabi sallallahu alaihi wasallam zalika tab'an fi islamihim, annabi yayi ne ko abin tab'an fi islamihim, wato don tsammanin waɗannan su musulunta, domin su musulunta mutane za su taho su ta shiga. Allah ya ce a kada ka kore su, ma alayka min hisabihim min shay'in, ba abin wani abu akan kaka da yin hisabi, ai ma alayka hisabu rizqin, ba kai ka ba su arziki ba, balle a ce ka hana su, ba tare da balle ka kore su an ka da gare ka. Aw ma kana hisabuhum alayka, ko kuma yi musu hisabi ba akan kai ka ba, bi an kana batiluhum ghayr madi, wato in cewa abin da a cikin zuciyarsu ba yardadde ba ne, ba yarda ba, to ba kai ne an kace kai musu hisabi ba. Wanda duk ya taho ya ce ya musulunta bayyane shi kenan, ko yana da arziki ko bai da arziki shi an naka. Wa ma min hisabika alaihi min shay'in, ko kuma ba a ta da sai kai musu hisabi fa taro dan balle ka kore su ka ce eh na bincika na saka cikin suna ga zuciyarsu babu imani, a'a ba ka ikon wannan ba. Wata ko min zalimi, har in ka kore wani dan wai shi a fakiri ne ko kana tsammanin ba na ƙwarai ba ne, to wata ko sai ka zama zalimi kuma in fa'alta da har in ka aikata haka nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, alhamdulillah. To wato wannan wa'azi ne ga gare mu, duk wanda yake abin addinin shi annamu. Wa kadhalika fatanna.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين.
To wa kadhalika fatanna ba haka muka jarabi sashen mutane da banin da sashe, wato wanda yake yana da daraja ya tsora walakantar da abin nan gabi wanda ba shi da daraja, wal gani bil faqir, wanda adda wadata shi tsora walakantar da fakiri, bi an qaddamna ku bi salqikum ila al imani, wato kenan abin nan cewa mun gabatar da shi, wato in muka gabatar da wanda ba mai daraja ba, sai wancan kawai ke dan ni zan shiga ni ga irin waɗanda ya shiga, ko wannan fakiri sai wadatacce ke dan ni zan shiga. To li yaqulu, domin su masu daraja ko waɗanda an wadatacce su a abin nan su ce mun ne suna masu musu, sai su haƙula iman Allah alaihi min bani, waɗannan su ne Allah ya yi wa ni in kyauta min bai na tsakanin mu ga fa kire ba san abin da suke yi ba, an ka ba su kiriya. Ai law kana ma hum alaihi hudan, wato da abin da suke akai abin da sun tabi da shi ne shiriya, ma sabaquna ilai, da su tsere mana zuwa gare shi ba, da mun fi su domin mu mun ka san hanyar samu. Kun gane ko? Qala ta'ala, sai Allah ya ce alayhi salatu wa salam bishakirin, shin Allah bai gan ya fi sani ga masu gode masa ba, ko ya hadihin ya shiryar da su? Aljawabu bala, eh Allah ya fi sanin wanda abin da mai godewa. To da yawan dukiya ba yawan dukiya ba shi abin ba shi godiya ba, kai duk abin da Allah ya ce. Kun gane? To ci gaba.
Wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaykum kataba rabbukum ala nafsihi rahmah كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم.
To haka wannan kuma ai abin nan wato laifi da hana mutum in ya tuba Allah ya sanya shi cikin na ƙwarai. Wa kadhalika fatanna ba'alhum bi bani, haka dai mun ka fitini sashen su da sashe. Wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina, idan waɗanda sun kai imani suke imani da ayoyin mu sun ka zo ma suka ce ga mu muna mun tawo mu musulunta, fa qul lahum salam, kace to amince tabbata alaikum gare ku, assalamu alaikum, kace musu haka nan. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, kuma ubangijin ku ya ruba ya wajabta ma kansa rahama, duk wanda ya shiga addini ya shiga cikin rahama Ubangiji. Annahu wato yadda abin yadda al'amari yake, man amila minkum su'an, duk wanda ya aikata wani abu wanda ba ya da kyawu bi jahalta saboda jahilci ne ko haifar ta kaba lokacin da yayi bai san yana laifi ba, kuma ta yanzu kuma da ya koya ya gane ya komo ya tuba min ba bayan yayi aiwanta aiki ba da ilmihi an in ya gane abin da yayi laifi ne ya komo ya tuba wa aslaha ya gyara aikinsa, fa innahu ghafurur rahim, wato Allah Ay Allah bil fatih ala anna al maghfirata wa rahmatu lahu wa huwa qawluhu wa annahu ghafurur rahim. To shi Ubangiji mai gafara ne gare shi, rahimu mai jin kai ne bihi gare shi. Wato kowane irin laifi kai ko ni kafircin ka, in Allah ya shirya da kai ka gane ba ya da kyawu ka komo ka tuba, to Allah zai gafarta maka kuma ka cikin rahama. Kun gane? To ci gaba.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
To wa kadhalika kama bayyana ma zikir, kamar yadda mun ka bayyana da kwanta kwantan da an ka ambata, nufasil ayati, muke bayyana ayoyin Qur'ani daki daki, li yazhara al-haqq bihi, don gaskiya ta bayyana da wannan bayani da muke yi. Wa litastabina sabilul mujrimin, kuma domin hanyar kware ta masu laifi, sabilul mujrimin, domin hanyar masu laifi ta bayyana, fa yasanibu ko fa yasana ba ni sance shi. Wa fi ukhra bil furqani, wato kenan fatastabina sabilal mujrimin, wato ta bayyana, ko kuma fa yastabina sabilal mujrimin, hanyar masu laifi ya bayyana. Musiba ko sabil ko huwa khitab lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wato sabil duk inda yake babu kaidi to hanyar ƙwarai kenan. In ya haka nan ɗariƙa duk inda yake babu wani kaidi mugunyar hanya. Kun gane sabilul mujrimin ya zan akwai kaidi, sai mummuna ce, don ita suke gani mai kyau ga ganin su. Kun gane? To ci gaba.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
To kuma aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una, ni an hana ni in bauta ma abin da kuke kira, wanda kuke bauta ma min dunillahi, wanda ba Allah ba, an hana ni in yi. Qul la tabi'a, kuma ka ce ni ban jin son zuciyarku ga abin da fi ibadata, ga bauta ma son zuciyarku ko ga bauta ma gumakan. Qaddalatu idan, wato kenan har in na yi abin da kuke so, to ni ma na bace in ta ba to har ni bi wato abin da kuke bauta ma. Wa ma ana min mutum, ba zan cikin masu shiriwa ba har in na yi, to Allah ya tsare ni da zan yi ba kenan.
على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به قل الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين.
To kuma an ka ce kul, an ka ce ma annabi ka ce inni ala bayyinatin min rabbi, ni ina akan hujja bayyananna wadda ya saukar da ta zo min daga Ubangiji na. Wa qad kazzabtum bi, ko ku kuma kun ƙaryata abin nan, kun ƙaryata wannan gaskiya wadda ne ta taho daga Ubangiji na. Wato domin kun yi shirki, yin shirkin ku ya nuna kenan ba ku yarda da abin da muke karanta muku ba. Ma indi ma tastajiluna bi, ba kuna nema kenan in kawo muku azaba ba, to azaba ba ga hannuna take balle in kawo muku ita yanzu. Kun gane ko? Inal hukmu illa lillah, hukunci bai zama ba fi dalika wa gairi, wato ga wajen kawo muku azaba, wato da wannan sa hukunci bai zama ba illa lillah, sai ga Allah kadai, shi dai ke kawo abin da ya ga dama. Kun gane ko? Ya qusul haqa, kuma Allah na ba da labarin gaskiya. Wa huwa khairul fasilin, kuma shine mai hikima masu hukunci. Al-fasl wato da tsakanin ƙarya da gaskiya, shine mafi hikima masu hukunci, al-hakimina. Wa fi qira'atin ya quddu al-haqqa, wa ko ya qussu, ya qussu ne abda ba ya qussu ko ya quddu da wata qira'a. To ci gaba.
قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين.
Kuma ka ce musu law anna indi ma tastajiluna bihi, da kuke cewa in kawo azaba da gaugawa, da azaban nan ga hannuna take, da kullu al'amru da ni ban da ai hukunci dan ku shi zan in halaka ku.
Bi an ujilahu lakum, gaggautar da shi gare ku, asalihi in huta. Walakinahu inda Allah, sai dai ba ga hannuna ce ba, ga hannun Allah ne, saboda haka ban iya kawowa. Wallahu a'lam bil zalim, kuma Allah shi amma shi sani, shine ya san waɗanda sun waɗanda azzalumai mata ya kuma shi ya san yau ga musu azaba. Iyaka in muku gargaɗi, na gama nawa. Wa indahu.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Wa indahu mafatihul ghaib, kuma babu wani ban san abin da aka koyi ba, wato mabuɗai abubuwan da aka ce kaza in mutakokin abin da aka ce aw turuqul muwasilati ila ilmi, ko hanyoyi waɗanda mutum zai iya kai ga ilmin fake, la ya'lamuha illa hu, ba wanda ya san sai shi. Wa hiya al-khamsatu allati fi qawli, wato hanyoyin abin nan gaibi biyar ne waɗanda an ambata fi qawli inna Allaha indahu ilmu sa'ati wa ya'lamu ma fil arham wa ma fil nafs ma la taktubu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Wato Allah ɗaya ya san su. To wannan ba ga hannuna suke ba. Wato waɗannan da ayoyi da suna nuna war annabi mutum ne, kuma sai abin da an ka gaya masa ya sani ya dan ya gaya mutane. Kun gane ko? Wa ya'lamu ma fil barri, kuma Allah ya san abin da ke aukuwa cikin ƙasa, shine abin nan bar da faruwa ta ƙasa ke cikin dazuka, wal bahri, ko abin da ke aukuwa cikin tekuna, ko kuma abin nan alkaryu allati alal anhari, wanda yake akan koguna, aw al-barri wal bahri, ko ƙasa da cikin teku, al ma'rufa wanda aka sani, li'anna al-ardha hiya majmu'uhum, an ce ƙasa ta haɗa su duka, ai ajaibu hawa ta abubuwan ban mamakin ƙasa duka ga hannun Allah suke. Wa ma tasqutu min warqatin illa ya'lamuha, wani ganye bai faɗuwa face Allah ya san lokacin da yake faɗuwa. Wala habatin fi zulmatil ardi, ko ƙwaya wala faɗa cikin dukkan ƙasa ba ta zama wa wala raqan, babu ɗanye, wala bisin, babu busasshe, illa fi kitabin, wato yana cikin littafin mubin. Wato ba wai Allah ya sani ɗaya ba, rubuta take cikin littafi fi lawhil mahfuz. Wal istisna'u badal istimal min al istithna' qablahu. Kun gane? To ci gaba. Allah
وهو الذي يتوفيكم بالليل والنهار، وهو الذي يتوفيكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضي أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
Wa huwa alladhi yatawaffakum, Allah shine ke karɓar ranku da lalle dare, ay ya qabadu arwahakum, shi ke karɓar an ruhukan ku inda nan lokacin bacci ku yi bacci. Wato in mutum ya bacci an karɓi, kamar an karɓi ransa, shi ke sa muku bacci. Wa ya'lamu ma jaratum, kuma shi ya san abin da kun ka aikata bin nahari da rana. Aljarhu wato yin laifi, don ai wajen ayyuka na kuke yin laifuka. Kuma ya ba'athukum fi, sannan Allah ya tayar da ku ranar cikin abin nan, ya tayar da ku cikin yini, cikin nahari, bi raddi arwahikum, shine mai da rayuwar ku, wato ku komo ku halka, wato bacci ka falka da rana ko liyaqda ajal musamman, don a hukunta ajali wanda an ka ambata, huwa ajal hayati. Wato kenan ku yi bacci ku halka da rana, ku yi bacci da dare ku halka da rana, zuwa har don abin nan. Wato wannan duka tafiya ce zuwa ga ajalin da an ka yanka ma mutum. Kun gane ko? Tafiya dai ake yi, ka kwanta ka tashi, ka kwanta ka tashi, kana nan kana tafiya har zuwa ga ajalin da aka ambata. Thumma ilayhi marji'ukum, sannan kuma in kun kai ga ajalin wanda kun ka mutu, sannan kuma ya tayar da ku, marji'ukum zuwa komowar ku tashin kiyama zuwa gare shi ne. Thumma yunabbi'ukum, sannan ya ba ku labari ma kuntum ta'malun, da kuke kun ka zan kuna aikatawa kan lokacin da kuke tafiya, ba ku yi in ku yi tafiya ƙwarai ba. Fa yujazikum bihi, yi muku sakamako, in kai tafiya ƙwarai ya saka ma da alheri, in kai mugun tafiya kuma da sharri. Kun ga wato wannan duka Allah na nuna mana an shi dai adda komi. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai shiryar da mu ne, malamin mu ne.